Sabon salo.
Baraka! Baraka!
Na'am. Na'am, baban Badar.
Na ce yau tun wayewar garin yau ni ban ji motsin Hansatu ba.
Hansatu kuma? Baban Badar, in ban da abinka me ka kuma naka tambaye ni Hansatu? Naga cewa ba ɗaki ɗaya muke kwana da ita ba. Hanyar jirgi daban, ta mota daban.
Ai gani ne tun daren jiya har zuwa wayewar garin yau ban ji motsinta ba. Kin kuma riga kin santa mace ce ma'abociyar kazar-kazar da yawon tsiya. Kinga kuma ana tare da mutum idan ba a ji motsinsa ba, ai a tambaya ko lafiya ko.
Ka san ai an ce lafiya ita take buya.
Haka ne, Allah ya sa lafiya.
Amin.
A ci gaba da haƙuri da.
Ai ni ba na abin zafi markono a idan maraya. In dan ta ni ne duniya lafiya lau za a zauna.
To alhamdulillah. Shikenan. Ni zan tafi.
Allah ya kiyaye.
To alhamdulillah, suna dawo.
Assalamu alaikum. Sani, ina kwana? An tashi lafiya?
Kin zo?
Eh wallahi.
Ke weekend din ma sai kin duko mutane sammako?
Ai gani ne gwara in zo da wuri in fara aiki. Tunda alƙawarin ɗauka bai kamata in saba ba. Tunda biya na za a yi.
Lallai kam.
Ina maman, tana ciki ne?
Tana ciki, wani abu ne?
A'a, babu komai. Wai dama mu gaisa ne.
Tana bacci, idan ta fito fa gaisa.
Lafiya kalau. Tashi mana. Ka fidda tsoro a cikin zuciyarka. Za mu dinga harka da kai ta karuwa. Ba wani kunya, ba wani yawa. Kuma ka so kai kuɗi ne, Harisi?
Ina so mana.
Amma fa eh, na ji kafiyar surutu fa. Komai zai iya faruwa da kai. Kai shiru da bakin ka ji ko?
Wanke wanken ki baya kyau. Jiya sai da na ƙara wanke wannan kofin saboda bai fita ba. Kin yi shiru ko ba kya ji na ne?
Na ji, ki haƙuri.
Ai ba zancen na yi haƙuri ba ne, ki dinga yin aikin ki tsakani da Allah.
To insha Allah.
Ni na yi tafiya ne, to bayan na dawo sai aka ba wani labari mummuna marar daɗi.
Wallahi ban taɓa shiga haɗari irin wannan ba. It happened around 7 p.m. Suka kidnapping ɗina, suka ce wai lallai sai an ba su ransom.
Ni abin yana bani mamaki.
Kai ba ɗan businessman ba, kai ba ɗan siyasa ba, kuma kai ba majami'in gwamnati ba. So ya mai faru ne ma?
Sun kai ni wani gida a wajen gari, suka ajiye ni a wajen tsawon kwanaki. Bayan haka jami'an ɗan sanda suka iso suka kuɓutar da ni. But I thank God, ina godiya ga Ubangiji da ya ajiye ni, because I know what my Bible says in Psalm 23 verse 4. He said, "Yea, I walk through the valley of the shadow of death. I fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me." Maka sumpre mondari kebo yaba. Makaluke bonge. We know that God will always protect us. Always, anytime.
Amen. I'm sorry.
Thank you very much.
Rayuwa ta yi wahala. Matasa babu aikin yi. Ga tsadar rayuwa.
That's true. Amma Mr. Barau, ina zargi cewa akwai hannun waɗansu ɓata gari a cikin cocinmu waɗanda suke adawa da yanayin irin kuɗin da coci ke yawan samuwa.
Okay.
Amma za mu ci gaba da addu'a. Allah zai nuna mana haske, ya fito da waɗanda suke da hannu a irin wani abubuwan da ya same mu.
Amen.
So thank you for your sympathy. I really appreciate it.
No, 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 don't mention. A kullum muna neman kusanci ne ga Ubangijinmu.
Bismillahir. Baban Badar, lafiya ka fita ka da a guje?
Cikina ne ɗan rikici.
Me ka je wani ciye-ciye kuma kai hakan nan dan Allah?
Kin ji ki da wata magana. Alalan da kika bani majiya.
Allah. Tsaya in ƙara ma ruwan, ba zai ishe ka ba.
Yawwa, wash. An na ji sa'ida. Irin wannan nan idan mutum ya matsu ba shi da gurin zagayawa, to akwai babban matsala. Shi ne ya sanya za ki ga wasu mutane sun yaye tsirecinsu a kan titi, ba kunya, ba tsoron Allah, su tozarta kansu, su tozarta muhalli.
Baban Badar kenan.
Allah kuwa. Ah, Hansatun ku ta fito?
A'a, gaskiya bata fito ba. Amma me yiwa bacci take yi?
Haba, bacci tun daga safe har zuwa 12 rana, 12 fa yanzu da wajen rabi.
Me yiwuwa fa na ce, ba wai na tabbatar ba ne.
To kin ga, dubo ta, shiga ki leko ta.
A'a Baban Badaru, babu ruwana, bana son abin da zai janyo min magana.
Da ruwanki mana, har da tsakinki.
Gaskiya Baban Badaru, babu ruwana.
Ni fa nace ki je. Da ruwanki har da tsakinki. Yaya ana tare mutum? Eh, ba a gan shi ba a ce ba za a duba ba. Ai zaman tare ya fi ƙarfin wasa. Shiga ki duba na ce. Yawwa.
Subhanallahi, inna lillahi. Baba Badaru, Baba Badaru, shigo ka gani.
Hansatu? Menene?
Wai ciki na, wayo mara, wayo ciwo.
Tofa. Ana wata ga wata.
Sannu Hansatu.
Kama ta baraka. Ai ga irin ta nan. Wannan shagen gantalin naki shi ja miki ciwo. Ke kenan yawo daga wannan kwararo zuwa wannan kwararo.
A'a Baban Badaru.
Haka ne mana. In bar da shagen gantalinta me ya ja mata wannan ciwon? Kuma ta san ba ita kadai bace.
Amma dai koma menene, bai kamata ka dinga mata faɗa ba, baka duba yanayin da take ciki ne yanzu dan Allah? Ita ta san yadda take jin ciwo a jikinta.
To shikenan, bari in je in nemo a daidaita sahu ko tasi. Ina zuwa.
To. Sannu.
Shegen yaro, mafiya. An shigar?
Ya shigar.
Gaskiya ne.
Ah, haba oga. Haba oga goga. Ya za ka ringa wulaƙanta dukiya?
Kamar yaya?
Jarkan mana da kawullar. Ya kake wasa da dukiya? Oga, ka daina wasa da dukiya. Ka daina wulaƙanta dukiya.
Harisi, je ka sai abin da zaka ci.
Kai?
An jima ka dawo.
Oga, hawa na aiki ya maka za ka ɗauki wani maƙudan kuɗi ka dankara masa ka ce wai ya je ci abinci.
Kaga da Allah malam, ka fiye surutu da Allah. Kawai let's talk business, ka gane ko?
Wato saboda zaman ka da kai abin ni shine haka ke iya turance ni kai ɗaya.
A to ya ka gani?
Yawwa, ga mai tasi na samu tallafo ta muje eh.
Ni kar ki riƙe ni ki samu wani ciwo.
Ke me kisa baki da kunya ne da kana eh? Ke dai kullum cikin neman bala'i da masifa, baki da lafiya ma baki sadu da ba.
Salanta taɓa ta saka min wani ciwon ko ta ƙara min wani ciwon.
Kin ga Satu, fitina ki ba ta yi yawa.
Ba damuwa, baban Badaru. Ban ga laifinta ba. Ka san wasu mutanen in ba su da lafiya, ba su so kowa ya raɓe su sai 'yan uwansu. Allah ya ba ki lafiya.
To Allah ga bawanka sallau. Allah Ubangiji ka arzuta ni na zama ɗan dangwatan daɗin kowa. Allah ka mun arziki, Allah ka mun maganin mahasada, maƙiya.
Kaga dakata. Ka san me nake so da kai?
Babu wata matsala ba oga. Tatsuniyar gizo dai ai ba ta wuce koki. Zance ne na wannan jarkoki in kula da su, kan in fasa, in gyara, in bi nan in yi kaza, ko kuwa?
Ba nan maganar bace ba.
To wace magana ce?
Ina so ne ka bi ta unguwar Lalle. Akwai kwastomomi suna can suna jiran ka, gane ko?
Unguwar Lalle? Unguwar nan mai tudu da kwari?
Nan, amma da ka sani kenan, yanzu nu tsohon kansila ya gyara ta. Ya sa mata burji.
Wai me yasa kake takura min ne oga? Ka bar ni, kana takura min da wasu kwastomominka. Ka bar ni in je in sai da ruwan nan a inda zan sayar. Ka zuba min ido, ka rabu da ni kunan in sai da ruwan nan in ka maka kuɗinka a hannu cas.
Au. Haka muka yi da kai? Jayayyarka tana yawa fa. Ni dai na ce ka bi ta unguwar Lalle, wannan umarni na ne.
Ya kamata ka bar ni kawai in zazzagaya in je in sai da ruwan nan in ka maka kuɗinka a hannunka kurum.
Kai, kar ka mun taurin kai fa.
Ni fa ban fiye son ana takura min da mulkin mallaka ba. Yawwa, wannan sai da ruwan da kake gani, da na daɗe a cikinsa, da yanzu na zama saje manjo. Ka bar ni in zagaya in bi ta unguwar Gire in sai da ruwan nan kurin magana ta ƙare.
Amma kai banza ne.
Ni ɗin?
Eh, kai ɗin.
Har da zagi kuma oga?
An zage ka ɗin, to ya za ka yi? Ana nuna maka yadda aka yi ka samu kuɗi iri na ka buɗe shagon da ya fi wannan, amma ka tsaka taurin kai?
Ai baka gaya min ba ai ban sani ba ai.
Akwai samun da na hango ma, kai kuma kana so ka ratsi.
Ina jin ka.
Ka san dai na fi ka sani yadda ake samun kuɗi da wannan harka ko?
Kai haƙuri dan Allah oga, wallahi ba da sani na ba ne. Gane ba su baka gaya min ta farko haka abin yake ba.
To shikenan, ka bi ta unguwar Lallan da unguwa tana akwai kwastomomi na da unguwar Kantu. Yanzu yanzu ka sayar abinka, ka wuce ka ɗibi wani.
Ai sai na zagaya su. An gama.
Amma ka ga wayan nan? Kar ka sayo da kowa, akwai kwastoman da zai siya.
To oga, an yi an gama. Yo ai ni da na san abin haka ne ma da kai bayani tun farko. Ai ba mu tsaya muna wata jayayya ba. To ai shikenan, yanzu ta unguwar can unguwar zan
Eh, ta nan za ka bi.
To.
Ki wanke min su su fita sosai.
Amma
Amma me?
Amma wanki baya cikin aikin da zan dinga yi.
In ji wa in ji ki?
Baya ciki. Wanke-wanke da shara da girki da kuma goge-goge maka zan dinga yi ana biya na.
Ye, ke ki ji yar gudun hijira. Hakin samu bakin magana? Kina nufin 5,000 ɗin za a dinga ɗauka ana baki saboda kin fi sauran barori iya wanke-wanke ko?
Ni ba bara ba ce.
Mece ce ke to idan ba bara ba?
Wake Bintu, me ke ne haka?
Ya Ibrahim, ta yaya za a yi bata wanki ta ce min ba za ta yi ba?
Shin ga ba ma wannan ba duka. Me yasa baki iya magana ba? Me yasa kike kaskantar da ita?
Ban gane ba ya Ibrahim. Gaskiya fa so kake ka dinga daure mata gindi. Yar gudun hijira kawai.
Eh, ko ma mecece, amma ta yi mutunci irin ki ko?
Gaskiya ni ya Ibrahim sai ta wanke min kayana.
Whatsoever. Kin gane wani abu? A rayuwa kowane ɗan adam yana buƙatar mutunci da kuma girmamawa. Kin gane, ita ma da kin bi da cikin laluba, menene wanki? Sai ta yi miki ai kamar taimako ne.
Amma ai Musa ta ce min ba aikin ta ba ne.
Sannu. Wannan ciwon naki tun yaushe ya fara ne?
Kawai ina kwanci sai na ga jini yana zuba. Shi ne kawai. Wash, wash Allah.
Sannu.
Yawa.
Kina da ciki ne?
Eh.
Zai kai kamar wata nawa?
Kaɗan ya rage cika wata 5.
Amma kafin wannan lokacin baki jin wani zazzaɓi ko wani ciwon kai haka ko wani laulayi? To ki taɓa zuwa awo ne?
A'a, da so nake sai ya ƙara ƙwari tukunna.
Ƙwari kuma? Kun zai ki je ki scan.
Don Allah, nawa ake scanning ɗin?
2,000 ne. Sai ki je reception, za su gaya miki. Kuma irin shi ne da kin zo earlier is better. Da tuna an san abin da ake ciki. Amma mutum ya zo na wata 5 bai taɓa zuwa awo ba. Ai ta fama, ai ta fama da ku a rediyo, a ina ana faɗa, amma they are not working. Next.
Ka san mu 'yan Barcelona mun kafa rekod da duk duniya ba team da suka taɓa yi.
A ba yaro, mu mun san mun iya, kuma mu abun alfahari ne. Kai na mata mahaukaci ma, mu ne alfa kuma mu ne omega.
Ku a wannan musun da kuke kamar faɗa, nawa suke baku? Wataƙila ma ba su san da ku ba.
Kai, mai ruwa. Kaya mai ruwa, kai mai ruwa.
Yawa, jarka nawa za ka kawo?
Jarka biyu za a bani.
A kaka ɗebo ɗin nan, a kaka ɗebo ɗin nan. Haba, ka ɗiba nan.
Wayannan sun fi kyau.
Ni jarkoki na duk sumul suke.
To ai ni hankali na fi kwanciya da wannan.
Kaga, abin da nake so in gaya maka, idan ka ɗiba a nan, kura ce za ta zo tana wasan kura da ni, sai ta ringa walagigi. To amma idan ka ɗiba a nan, hankali kwance.
A'a, ka ji wani irin mutum. Ni da kuɗi na in ce ga abin da nake so wai amma za a ce
Kai, bari in gaya maka. Ko mai garin daɗin kowa bai isa ya min juyin mulki ko ya min juyin juya hali a cikin sana'ata ba. Wannan sana'a da kake ganin ta ba ta kahaye ne ba, na karance ta kafin na yi ta.
Kai, ka iya bakinka.
Kaga, bari in gaya maka, ka san ni waye kuwa? Ni ne Sallau, kowa naka banda ɗan banza, mijin firira, uban irore da jimmala.
Kai, ka iya bakinka ko na fafe ka.
A ni arziki nake nema, sai dai ka fafi jarka, ni ba ka fafe ni ba.
Amma wannan gayan da ba dan eya ne ba, wallahi da sai na koya ma hankali.
Kai ka san baka da kuɗin cin abinci amma kana da kuɗin shiga gidan kallon bal.
Kawai ka bani kuɗi.
Ki haƙuri, an jima kaɗan zan kawo miki kuɗin ki da Allah da ba wani abu ba ne.
Hello. Ya kai baba. Gayan nan fa mai sayar da ruwan fa ya hana ni abar fa. Ban taɓa ganin kwarkwar irin wannan bawan Allah ba. Wai a dole sai ya nuna min jarkar da zan ɗauka. Ya ware da kayan man. Gaskiya ko? Gaskiya idan da irin wannan kwarkwar ɗin za ka ringa hulɗa, gaskiya zan daina karɓar kayar.
Ah, kada ki ce mun kin gama tafiya zaki.
Eh, tafiya zan yi.
To ko in zo da miki rakiya ta musamman.
Ni asuwa za a raka?
Ke a gimbiya wala.
A'a, ai ban kai wannan matsayin ba.
A ta kin wuce duk wannan matsayin gaba ɗaya.
To shikenan, tunda ka faɗi haka ba zan maka musu ba. Mu je.
Dama akwai wani abu da nake so mu yi magana akai.
Ni da kaina?
Eh mana, ke da kanki.
To ina jin ka.
Ina so ki yi haƙuri ne da abubuwan da suke faruwa, sannan ina so ki kwantar da hankalinki. I want you to be comfortable a gidanmu.
Wani abu ka gani ka faɗa haka?
Eh, abin da Bintu ta yi miki ne nake so gaskiya ki yi haƙuri da abin da ta yi miki.
Babu komai, rayuwa ce ai.
Hakan ma kyau. Sannan na so ki saki ranki, kin gane? Irin kina fara'a, kin san ita ma sunna ce ko?
Duk abin da zan yi ina yin su ne bisa tsari. Kana ji na?
Eh malam.
Daga yanzu duk harka ko sana'ar da za ka yi, musamman da mutumin da baka san shi ba, To ya kamata ka sanar da ni.
To malam.
Ba wai tsakanina da ku a matsayin malami da ɗalibai kawai in koyar da ku ba. A'a, haƙƙina ne in koyar da ku akan mu'amala ta gari. Abu na biyu, ni a shawarata ka bar wajen matan nan mai sayar da abinci da kake wanke-wanke. Dalilina shine wurin da masu mu'amala da wurin ba masu tarbiyya ba ne.
To malam.
Ka wanke allonka ne?
Eh, na wanke.
Yaushe za ka yi rubutu?
Sai an jima.
To mu je ka raka ni wata unguwa.
Kai, oga, oga, kaga an sai da ruwan nan gaba ɗaya kaf, garin nan suna buƙatar ruwa. Kaf ya ƙare fa ruwan nan da na ɗauka. Wannan jarka biyun su kaɗai ne suka ba zazzayi ba, suka yi baƙin jini. Wani mutum yana ce su zai sai saya, ni kuma na ƙi sayar masa. Da na sani ma su na sayar masa kawai na huta.
Kai wawa ne? Kai jaki ne? Kai daƙiƙi ne?
Wawa, jaki da ƙiƙi din ni kaɗai? To me ya zafi?
Ana so a yi harka da kai, amma kana kawo mutane yawa? Kamar mana kura kawai ka ware, kaji ko?
Haba oga, yanzu me ya zafi a nan? Ruwan da aka yi samu kasuwarsa ya ƙare kaf dandanan da wuri shine ya baka haushi ko kuwa?
Kaga malam, kawai ka ware kamar nan, kaji ko?
Duk bata kai ga haka ba oga.
Banda jaki, har kwastoma zai ce ma ga abin da yake so, ka ce kai ga abin da kake so aka zaɓan masa? Kawai ka ware, kaji ko?
Iko sai Allah. Kai!
Ware, kaji ko? Bari nan.
Yanzu kuwa.
Ke yan nan, ki ji tsoron Allah.
Lafiya? Mene?
Tun ɗazu na zo nan, ina ta hange-hange, babu ke, babu ‘yar uwarki. Ku tsara mutuncinki.
Wai me ya faru ne?
Ba wani abu ba ne, zuwa ne ku raka ni garin su Malam Kabiru.
Rakiya kuma?
Insha Allahu Rabi, zuwa ne ku raka ni.
Wallahi, tallahi, ba mu sani ba mu ma, ba mu taɓa zuwa ba.
Ke yan nan, kada ki min ƙarya da hila.
Wallahi ba ƙarya zan miki ba. Ba mu sani ba, ba mu taɓa zuwa ba.
Amma kuwa abin da mamaki, duk zumuncin da kuke tare a tsakaninku, a ce biki san garinsu ba?
Wallahi da na sani da na raka ki.
Ciwo akan je ne su kai ni.
Su kai ne?
Wash, wash Allah.
Kuma nawa suka ce?
4,000 suka ce.
4,000?
Wash, wayo, wayo, wash. Wash, wayo, wayo Allah.
Wash.
Saura 1,000.
Zan ciko miki 1,000.
Salamu alaikum. Kin tafiya dawowa.
Lafiya?
Ita ta kawo haka domin na yanke shawara. Zuwa na yi ki bani nambar wayar Yassa Alawiya.
Nambar Alawiya matsala ɗaya.
Babu wani zancen matsala. Idan za ki bani ki bani, bana son harkar ƙarya.
Ba babu zan ce miki ba.
Idan za ki bani ki bani.
Nambar ce ba ta shiga, mun yi mun yi mun kasa samun su.
To wannan abu lamari da akwai munafunci a ciki. In za ki bani namba ki bani mana. Kya dinga min wani alaye kina wani kakkaucewa? Ha'a.
Mala Hassan, sun sanin zuwa ba.
Su barka dai.
Barka dai.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya iyali? Masha Allah. Salisu, ka gaishe shi mana.
Barka da.
Barka yaro. Yaron ka ne wannan?
A ba yaro na ba ne, ɗalibi na ne, na ce rako ne. Salisu, ɗan koma gefe ka jira mu.
Ashe yaron nan akwai shi da natsuwa, ga alamun hankali gare shi.
Alhamdulillah, ba laifi. Yawa, Pastor, dama na zo ne maka jaje ne akan abin da ya faru. Allah ya ƙara kiyayewa, Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Kai, gaskiya Malam Hassan, na ji daɗi wannan ziyarar taka. Da musulmi da Krista za su fahimci juna a haka, ai da duniya za mu zama lafiya.
Wannan gaskiya ne. To addinin musulunci yana ƙarfafa zaman lafiya da fahimtar juna. Wannan kuma koyarwa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zauna da Kiristoci da Yahudawa a Madina. Sannan a lokacin tsanani da takura, musulmi sun nemi mafaka a wurin sarkin Habasha, wanda Kirista ne, amma ya karɓe su hannu biyu kuma ya kare su. Ba ma wannan ba, hatta harkar da ta shafi abinci, ya halatta mu ci abincin.
Gaskiya ne, kaga duk a addininmu yana koyar da zaman lafiya. Iya wani abubuwa ya kamata mu riƙa koya ma mabiyanmu.
Wannan gaskiya ne.
Su tada zumunci da zamantakewa, su zauna lafiya. That is why the Bible says in the book of Matthew chapter 5 verse 9, it says, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God." Gaskiya Malam Hassan, na ji daɗi.
Babu damuwa.
Gaskiya.
Eh, godiya nake.
Na gode sosai.
Na gode.
Sannu da zuwa.
Madalla, za mu koma.
Yawa.
Godiya nake.
A gaida iyali.
Madalla, na gode.
Yawwa. Yanzu na ji bayani, amma da kin tsaya kina min wani alaye, kina min wani dugu-dugu kawai, kin kakkafe ni da ido? Na rashin imani kawai? Ai ba za ta yiwu ba. Duk inda Malam Kabiru ya shiga a bayan duniyan nan sai na bi shi ya bani takardata.
Shikenan, kaya ya tsinke a gindin kaba. Ranka shi daɗe. Dama wurinka zan je. Wani taimako nake so kaman dan Allah dan Annabi.
Taimako kuma?
Eh.
Kai, ba na son shiri ta kaji ko? Wai ke magana taɓa uniform ɗin soja ne? Eh?
Ka yi haƙuri dan Allah. Amma dan Allah dan Annabi ina roƙonka ka saurare ni.
Menene?
Ranka shi daɗe. Wato wannan kayan naka, kakin naka na soja, shi nake so ka taimaka ka bani aransa.
Aran kayan soja?
Eh.
Me za ka da shi?
Yawwa, sakawa zan yi in je in samu in yi goga. Zalunta ta yi Ya ci mutunci na, ya ƙwace min 'yan kuɗi na. Shine nake so in saka kaken in je in same shi. In je bakin shagonsa da kayan nan a dire. Haba mai tsimman mara tsimman, mai tsimman mara tsimman, ham hap. Sai in same shi. Sai ya ban kuɗi na.
Kaga, ba mai sa kayan soja sai soja. Ba zan baka aran kayana ka je ka rigima ba.
Wallahi tallahi ba zan yi rigima ba. Iyakaci in firgita shi, in daki zuciyarsa da tsoro, ya ɗauki haƙƙina ya danƙa min, shikenan.
Kaga, duk wanda ya maka wani abu ka yi haƙuri, kana zaune sai ka ga Allah ya saka maka.
Haka ne, amma kuma wallahi zaluncin da gogon ya min ne da yawa.
Ni duk ban tambaye ka wannan ba, ka yi haƙuri na ce.
Ba komai, na gode.
To alhamdulillah.
Gonakinmu nawa a ɗan ɓaure har zai mun haka.
Madalla.
Shikenan. To, yanzu Malam Salau, gabas kai ko yamma kai ko kudu ko arewa ko sama ko ƙar. Ina zan nufa ne ma ne takameme?
Pastor, abu biyu ne ya kawo ni yanzu a wajenka.
You're welcome.
Na farko na zo in maka jaje game da abin da ya faru da kai. Allah ya kare.
Amin.
Na biyu shine game da mijina.
Okay. Ci gaba, ina sauraron ki.
Har yanzu ban ji daga gare shi ba. Pastor, ni ina cikin matsala. Ni na gaji wallahi.
Ah, Sister Chioma, kwantar da hankalinki. Kar ki damu. Za mu yi addu'a. Allah zai nuna mana aikinsa. Let us pray. In Jesus' name we pray.
Amen.
Heavenly Father, we thank you for this day. Lord, I commit this family into your hands. I pray that you shall reunite this family in your peace and your love in the name of Jesus.
Amen.
May the enemy not have access to this family in the name of Jesus.
Amen.
Makasumpre mondari kebo yaba. Makaluke bonge. Iskotora makata. Makashule kata. In the name of Jesus.
Amen.
Let your blessing be upon this family.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Sister Chioma.
Thank you. Thank you, Pastor.
It is well with you, okay?
Thank you, Pastor.
Go in peace.
All right. Sai anjima.
Yallaɓai, yallaɓai.
Ya dai? Lafiya?
Eh, lafiya kenan. An yini lafiya?
Lafiya hayyan.
Na ce, ai ka gane ni ko?
Ƙwarai kuwa, ba ke ce matan Malam Kabiru Makaho ba?
Eh, ni ce wallahi. Wallahi Allah. Daman ina fito ne ina ta tunane-tunane, to sai na ga gashi ma Allah ya riga ya kawo ka. Dan Allah ka taimaka kai mun kwatancen garin su Malam Kabiru.
To gaskiya ni ban san garin su Malam Kabiru Makaho.
Baka san garin su ba? Ha! Ni dai an cuce ni. Wallahi tallahi an cuce ni. Kawai an tafi an banni da dakon aure aka. Dan Allah, yallaɓai, ka taimaka min. Kai min kwatancen garin su. Duk inda ya shiga ko nan da faɗin duniyar nan ne zan iya zuwa in neme shi.
To, bari ki ji. Na faɗa miki, ni ban san ina ne garin su Malam Kabiru Makaho ba. Kuma ban san wanda zan tambaya ya nuna mana ko yi mana kwatancen garin su Malam Kabiru Makaho ba. Sai dai idan kin je gaba sai ki ci gaba da cigitawa, ni kin ga tafiya ta.
Zo nan, Bala.
Gani.
Ka san gidan su ta Sallah?
Eh, na sani. Nan baya.
Yawwa, ka je ka ce wa Sa'adatu idan an gama ta kitson ta zo tana da ta kamo madu.
To.
Yawwa yaro, dan Allah dan kira min wannan namba.
To baba. Kai, baba, ina tsammanin lambar nan kaman ba daidai ba ce.
Kamar yaya?
Ba ta tafiya.
Dan sake gwadawa ɗin nan.
Yanzu kuma an ce babu sabis.
Iye, ni za a yi wa ɗiban albarka?
Baba, wai baki lambar nan ne?
Wasu 'yan iskan yara ne marasa mutunci, wato ko ni za su yaudara kenan ko?
To amma baba, ina ganin kamar ba laifin su ba ne ba fa, saboda gurin da ake kiran lambar ne kamar babu sabis. Ina ganin kamar laifin ba da gare su ba ne.
Yanzu ba yanda za a yi a gyara ta ta shiga?
Gaskiya ba wata dabara, saboda ba laifina ba ne kuma su ma ba laifin su ba ne. Kamar matsalar daga kamfani ne, inda ake kiran lambar ne can din babu sabis.
Da ni suke zancen. Ni za su yaudara ko? Ya yi kyau, ba ni takarda.
To gashi.
Ai ranka ya daɗe, damuna alhamdulillah. Yabanya idan kai kudu da mu ma abin sai godiya.
Gaskiya ne, ai kuwa bara ka yi aikin noma. Bani kuma amman ban ji kana yin magana aikin gona ba.
Ai bara wacce ne na yi masara.
Shekaru suna gudu. Ai ni tsammani na bara ne.
Salamu alaikum. Sannun ku yalla bai. An wani lafiya?
Lafiya lau. Lafiya dai ko dai?
Eh, lafiya kalau, da mun zuwa ne ka taimaka min yallaɓai.
Kamar kaka?
Ka raba aure na da Kabiru. Ya tafi ya banni. Ban san a matsayin da nake ba. Ya tafi ba ci, ba sha, babu sutura. Ka taimake ni yallaɓai.
To na ji, na tausaya miki.
Akwai kan abin tausaya kan. A ce miji ya tafi ya bar matarsa babu ci, babu sha. Gaskiya abin tausayi ne.
Wallahi kuwa, kaga ya kamata a ce ba shi wuce auren nan na riga nai ba. Ya kamata yallaɓai ka shiga wannan magana a raba auren nan.
Ba mun riga mun gama maganar da ke ba Delu? Ba ni da hurumin raba aurenku da Malam Kabiru. Ko ba na riga na gaya miki ba?
Amma ai kai ne shugaba a garin nan. Kuma za ka iya wakilta kowa akan wannan. Na gaya maka halin da na shiga.
Na ji sarai, amma ni ba ni da haƙƙi a kai.
Ni ba a yi min adalci ba. Gaskiya yallaɓai. An cuce ni. Haka kawai? Saboda ni an ga mace ce? Ai ko ba shi ya faɗa ba. Ya kamata ya tausaya min, ya shiga cikin wannan lamarin, ya raba auren nan.
Ke, ki shiga taitayinki. Ki san me za ki faɗa wa mai gari. Ai wannan rashin tarbiyya ce. To ko a gidan giya akwai shugaba, balle a gidan mai garin Daɗin Kowa.
An zo gurin.
Kyale ta kawai malam. Kyale ta. Kyale ta kawai.
Ki haƙuri.
Me kuma ya faru?
Kai wawa ne. Wannan ruwan da yake gani, in ka saya za ka yi wanke-wanke ko wanki ko wanka.
Me je da ruwa, ka ce ni ba na ce ruwa.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ka je gindin famfo inda muke ɗiban ruwa. Eh, nan wajen cori.
To.
Ka ce baka kuran nan. Sai ka bar min gurin jarkoki guda biyu, ka ji ko? Sai ka biyo ta nan biya ma harka.
Ki iya bakin ki sabuwa. In kika yi wasa, ke ma za ki bi su. Sai ki hau layi ke ma.
Eh, lalle akwai lauje cikin naɗi.
Eh, wallahi lalle kam akwai laujen nan cikin naɗi.
Kika jiƙa ni?